Labaran za ji cewar gwamnatin jihar Kaduna ta karɓi ɗaliban makarantar nan 137 da suka kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon turmutsin karɓar zakar naira 10,000 cin jihar Bauchi ya ƙaru zuwa mutane 7. Harkoki sun dawo kamar yadda aka saba jami'o'in Kano bayan jan yajin aikin gargaɗi ƙungiyoyin SSANU da kuma nasu. Sannan a ƙetare, ɗan takarar jam'iyyar 'yan hamayya zaɓen shugaban ƙasar Senegal na gab da samun nasara. Tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da azumin watan Ramadana a wannan rana ta Litinin 15 da shi shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 25 kenan ga watan Maris shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanya da zan kasance tare da ku kai tsaye. Za ma ku iya kasancewa da mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Ɗaliban nan 137 na makarantar Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikunta jihar Kano da suka kuɓuta daga hannun 'yan bindiga na Lahadin da ta gabata sun isa fadar gwamnatin jihar Kaduna a wannan rana. Ɗaliban sun isa fadar gwamnatin Kaduna ta Sakashin Ibrahim da ƙarfe 2:09 na ranar yau, inda aka ɗauko su cikin wasu motocin bas guda biyar daga bataliyar soja ta ɗaya da ke Kaduna bisa kulawar tsauraran matakan tsaro. A ranar 7 ga watan da muke ciki ne aka yi awon gaba da ɗaliban garin Kuriga na ƙaramar hukumar Cikun da ke jihar ta Kaduna. A jiya ne gwamnatin Kaduna ta sanar da sako ɗaliban wanda suka hada da maza da kuma mata. To shi kuwa ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewar babu wani kuɗin fansa da aka biya domin kuɓutar da ɗaliban nan na makarantar firamare da kuma ƙaramar sakandare ta garin Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da jawabi a wajen taron ƙara juna sani na yini biyu da aka shirya ƙarshen ma'aikatar ilimi ta ƙasa, inda ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da sauran hukumomin tsaro wajen tabbatar da ganin an sako ɗaliban. Ministan ya jajanta wa iyaye da malaman makarantar da ya ritsa da su. Farfesa Mamman ya ce sakamakon ƙalubalen da ɓangaren ilimin ke fuskanta a halin yanzu, ma'aikatar na wani shi ya tattara bayanan ɗaukacin makarantun da ake da su a ƙasar nan domin sanin wuraren da suke. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon tarmatsin da ya faru lokacin karɓar zakka a ƙarshen mako ya ƙaru zuwa mutane 7. An tabbatar da mutuwar mutane 6 daga cikin waɗanda suka mutu a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, yayin da ɗaya ya rasu gida. Kakakin da 'yan sandan jihar Bauchi Ahmad Wakil ne ya bayyana haka yau yayin da yake ƙarin haske game da faruwar ibtila'in. Lamarin da ya faru ranar Lahadi da ta gabata kamfanin AYM Shafa da ke kan titin zuwa birnin Jasa cikin garin Bauchi, inda jama'a da dama suka taru da nan karɓar zakkan naira 10,000 kowannensu a matsayin zakka ga talakawa wanda wani mai wani attajiri ke bayarwa. To nan Kano kuwa an dawo harkokin yau da kullum kamar da aka saba a jami'o'in Kano sakamakon jin yajin aikin gargaɗe na tsawon kwanaki 7 da ƙungiyoyin SSANU da kuma nasu suka shiga. Rahotannin da Arewa Rediyo ta samu suna cewar ƙungiyoyin sun janye yajin aikin ne biyo bayan umarnin da iyayen ƙungiyoyin na ƙasa suka bayar. A cewar sakataren ƙungiyar SSANU a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Nura Garba, ya ce janye yajin aikin na ɗan wani lokaci ne, kasancewar za su yi wa gasa su ganawa ta musamman da gwamnatin tarayya da sauran masu ruwa da a gwamnati a jibi Laraba. Yajin aikin gargaɗi na tsawon mako ɗaya da aka wasu jami'o'in Kano da ma ƙasa baki ɗaya ya shafi harkoki da dama, yayin da wasu ɗalibai da dama suka rasa jarabawa a Jami'ar Bayero sakamakon rufe ƙofar makarantar da ƙungiyoyin suka yi a lokacin da ya gabata. Ƙaramin ministan lafiya Dr. Tunji Alausa ya kira da haramta shigo da sirinji zuwa cikin ƙasar nan domin ƙarfafa samar da shi a cikin gida da kuma taimakawa bunƙasar arzikin Najeriya. Mr. Alausa ya wannan kiran ne a wata ziyarar aiki da ya kai masana'antar sarrafa sirinji da kuma samar da kayayyaki da ke Karame a Refo a can jihar Ogun. Ya ce gwamnatin tarayya ta gudanar da bada tallafi da ya dace ga ɓangaren masana'antu na cikin gida domin bunƙasar gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Ministan, wanda ya samu rakiyar shugabar hukumar NAFDAC Farfesa Mojisola Adeyeye da wasu manyan jami'an gwamnati, ya ba tabbacin cewa za a sake fasalin samar da sirinji da kuma allura a Najeriya da nufin tabbatar da samun kayayyaki masu inganci da 'yan Najeriya ke ƙari ƙerawa domin samar da guraben aikin yi ga 'yan ƙasa.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 13 ga watan Mayun bana domin gurfanar da wasu mutane huɗu da aka kama da ake tuhuma da sace wasu malaman jami'ar Abuja da 'ya'yansu a shekara 2021. Idan ba manta, wasu 'yan bindiga ranar 2 ga watan Nuwambar shekarar 2021 sun sace wasu malaman jami'ar Abuja da ke unguwar Gwagwalada a birnin tarayya Abuja, inda suka hawan gaba da malamai kimanin guda shida. 'Yan bindigar da yawan sai haura 20 an ce sun shiga harabar gidajen malaman ne da suka yawon gaba da su. Waɗanda aka yi garkuwa da su sun hada da Vasi Obam tare da ɗansa da ɗiyarsa da Farfesa Joseph Adavani da Dr. Ferguson Tovins da Muhammad Sambo da Ofiyan Obam da John Obansa da kuma Fidelis Obansa. Waɗanda ake tuhuma kan al'amarin sun hada da Adamu Abubakar da Nura Muhammad Ahmadu da Ismail Abubakar da Abdulrahman Ado wanda aka fi sani da Yalo. To a nan Kano kuwa, wata babbar kotun jihar Kano ce ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Sami ta ba da belin fitaccen 'yar TikTok ɗin nan mai suna Murja Kunya kan tsaba kuɗi naira 500,000 tare da kawo mutane guda biyu da suka haɗa da ɗan uwa da kuma wanda ya mallaki fili a nan Kano domin tsaya mata. Murja ta nemi a bayar da belin ta biyo bayan umarnin da kotun shari'ar musulunci ta Kano ta bayar na cewa wani likitan taɓin wani likita kenan mai likitan ƙwaƙwalwa ya duba lafiyarta. A hukuncin da yanke, mai shari'a Sami na da buƙatar sakin Murja, inda yana cewa kotun za ta gudanar da hutu na Ista ne lokacin da take tsare tun ranar 20 da watan Fabrairun da ya gabata. Bugu da ƙari, magatakardan kotun kuma ya ba da umarnin tantance kadorin waɗanda za su tsaya mata, kamar yadda kotun ta na Murja amfani da shafukanta na sada zumunta har sai an kammala zaman shari'ar da ke gabanta. Agogo na cewa ƙarfe 5 da mintuna 8 a garin Garo da ke karamar hukumar Kaba nan Kano, 4 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa da na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tafka muhawara kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Nan gaba kaɗan za a ji da masu sana'ar tuka babur mai kafa uku da aka fi sani da ayi da sahu ke ƙauracewa sana'a saboda tsadar da yi. Sai dai kafin nan bara mu tsallaka ƙetare, inda rahotanni ke nuna cewa jagoran ɗan takarar masu hamayya Senegal Basiru Diomaye Faye na sauran kan gaba wajen samun nasara zaɓen shugaban ƙasar wanda aka yi bayan ƙwaya shekaru da dama ƙasar na fuskantar rikicin siyasa. Duk ɗan takarar da ya fi samun ƙuri'a ne wanda zai karɓi ragamar shugabancin ƙasar wadda ke gab da fara samun haraji daga ɓangaren albarkatun mai da iskar gas da za ta fara sarrafawa. Har yanzu akwai rashin tabbas kan yadda sakamakon zaɓen shugaban ƙasar zai kasance, duk da cewar ba a fitar da sakamakon a hukumance ba, wanda ake sa ran ba zai wuce ƙarshen mako ba. Alƙaluman sakamakon zaɓen da suka fara fita suna cewar Mr. Faye na kan gaban tsohon firaministan ƙasar Ahmadu Ba, kamar yadda sakamakon zaɓen ya fara nuna daga rumfunan zaɓe da aka fara wallafawa a shafukan sada zumunta. Firaministan Burtaniya Rishi Sunak ya ce ƙasar za ta yi abin da ya dace domin kare kanta daga kutsen hanyoyin sadarwar zamani da China ke yi, yayin da ake zargin masu kutse na ƙasar Sin da zama silar ƙalubalen tsaro a cikin ƙasar ta Burtaniya. Mataimakin Firaministan ƙasar Ingila Oliver Dowden zai yi jawabi kan kutsen da aka yi wa hukumar zaɓen ƙasar da kuma shafin zauren majalisar dokokin ƙasar da ƙarfe 3 da mintuna 30 agogon GMT, tare kuma da saka takunkumi akan waɗanda ake zargi da hannu. Ya zargi ƙasar China kenan da zama barazana ga sha'anin tsaron ƙasar Burtaniya, amma kuma za ta yi abin da ya dace domin kare kanta kamar yadda ya bayyana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ɓangaren na kasuwanci, za ji cewar da dama daga cikin masu sana'ar tuka babur mai kafa uku da aka fi sani da adaidaita da sahu na barin sana'ar a halin yanzu sakamakon tsadar da baburan suka yi da kuɗin hayar babur ɗin da ake biya kafin wanda ya karɓa ya zama mai shi kenan, tare da tsadar da man fetur ne tun bayan janye tallafin man da aka yi. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu tuka baburan a sahu ta jihar Kano, Alhaji Mansur Tanimu ne ya bayyana haka yayin zantawarsa da wakiliyarmu Aisha Muhammad a wannan rana. Tanimu ya ce yanzu ana sayar da babur mai kafa uku kan kuɗi sama da naira 2,600,000, yayin da waɗanda ake ke yin haya da babur ɗin kafin su mallake shi ake ba su shi kan sama da naira miliyan 3.
Domin magance wannan matsala, matuƙa baburan na haɗa gwiwa da hukumar zuba jari da kula da kadan gwamnati ta jihar Kano domin shigar da su cikin babban tsarin sufuri na zamani a nan Kano, domin ganin su ma sun amfana da wannan tsari.
In kin gansu nan da kika shigo, kin ga wannan korayen motoci, kin gansu, to su ne yanzu za a saya kuma a daɗa bamu wannan. Mu ya fi mana sauƙi, tunda kin ga mota za ta daɗe, sai ta shekara 10 ma, shekara 10 ita mota. A daidaita sahu kuma da inda ya shekara 2 da wani abu kafin ma ka biya. Yanzu sai ka yi shekara wata 24 kafin ka biya an baka daidaita sahu. To in baka yi sa'a ba ya zo ya lalace. Shi yasa yanzu muka da wannan nan ita gwamnati mu haɗa hannu da ita domin a gudu tare a tsira tare.
Tarayya ta yaba tawagar 'yan wasan Najeriya saboda ƙwazon da suka nuna 'yan gasar wasanni ta ƙasashen Afirka karo na 13. Najeriya ta karkare a matsayi na biyun da ta samu lambar tagulla 47, sai zinar 33 da dai sauran wasu kyaututtuka. 'Yan sa'o'i bayan tawagar 'yan wasan suka dawo gida Najeriya, ministan wasanni John Eno ya aike da saƙon taya murna shugaban ƙasa Bola Tinubu ga 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsallen. Bayan kammala gasar ne Najeriya ake sa ran za ta ƙara taka rawar gani yayin gasar wasannin Olympics ta shekarar 2024 da za a birnin Paris na ƙasar Faransa. Martawa 25 ga watan Maris amma a shekara 2006 ga watan Najeriya ta sa ƙiyar Liberia na tsohon shugaban ƙasar kuma tsohon shugaban yaƙin ƙasar Charles Taylor, wanda wata kotu mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ke neman ruwa jallo. Haka zalika rana yaran tayo a shekara 1975 Sarki Faisal ya samu rauni a jikinsa. Hakan ya biyo bayan yadda ɗan uwansa Yarima Faisal Abu Mas'ud kenan ya harba bindiga uku kai tsaye a kan sarkin. Daga ƙarshe an samu Yarima Faisal bin Musa'id da laifin kashe da laifin kisa kenan, kuma aka fille kansa a bainar jama'a can birnin Riyadh na ƙasar Saudi. Ko kuma nan ne labaran ya zo ƙarshe, sai dai kafin na sallama ga bitar rakanin su. Tun da farko ya cewar gwamnatin jihar Kaduna ta karɓi ɗaliban makarantar nan 137 da suka kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Sannan yawan mutanen da suka mutu sakamakon turmatsin karɓar zakkar naira 10,000 a can Bauchi ya ƙaru zuwa mutane bakwai. Harkoki sun dawo da aka saba a jami'o'in Kano bayan jan yajin aikin gargaɗi na ƙungiyoyin Sano da kuma nasu. A ƙetare kuwa an ji cewar ɗan takarar jam'iyyar hamayya can Senegal na kan gaba zaɓen shugaban ƙasar. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kwaɗayi mabuɗin wahala, kar maganar kenan a wannan rana ta Litinin, daga ita sai Talata. Abdurrahman Balarabe Isa ne ya tace su. Jamila Siyoja Adam ta dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, da fatan za a sha ruwa lafiya daga nan.